In dai kana fama da ɗaya daga cikin waɗannan matsaloli da za a lissafa, to tabbas matsala ta raunin gaba, saurin inzali ko ƙanƙancewar gaba za su iya samun ka. Idan kuma kana da ɗaya daga cikin waɗannan matsaloli, to wannan fa'idar da za a yi bayani ka daure ka jarabta ta ka yi amfani da ita. Fa'idar za ta yi maka maganin wannan matsala taka, kuma ta baka ƙarfi da kuzari, ta dawo da gabanka kamar yanda yake a baya ko fiye da yanda yake a baya. Matsalolin kuwa sun haɗa da matsala ta hawan jini. Dukkan wanda yake fama da matsala ta hawan jini, to zai riƙa fuskantar kansa cikin matsala ta raunin gaba, zai samu premature ejaculation ko kuma ya sami weak erection, matsala ta saurin inzali ko kuma matsala ta raunin gaba. In kana fama da hawan jini, gabanka zai iya tashi amma sai ka ga bai yi ƙarfi yanda ake buƙata ba, ko kuma idan ya tashin ‘yan mintuna kaɗan sai ya koma ya kwanta, saboda jininka ba a yanda ake buƙata yake tafiya ba. Saboda haka zuciyarka ba za ta yi pumping na jini yanda ya kamata ya shiga jijiyoyin mazakutarka ba, sai ya zama ko da jinin ya shiga ba zai shiga yanda ake buƙata ba. In ko jini bai shiga gabanka yanda ake buƙata ba, to gabanka idan ya tashi ba zai yi ƙarfi ya yi ƙwari ba. Sannan abu na biyu akwai ciwon suga, musamman waɗanda suke fama da type 2 diabetes. Duk wanda yake fama da wannan matsala ta ciwon suga zai tsinci kansa shi ma cikin masu fama da matsala ta rashin ƙarfin gaba ko saurin inzali ko kuma ciwon suga ɗin ya jawo sha'awarka ta ɗauke kwata-kwata. Domin yanda jini yake da tasiri da amfani a jikinka, haka shi ma wannan sinadari na glucose yake da matuƙar amfani a cikin jikinka. Duk sassan da aka ce babu wannan, to wannan sassa ko kuma wannan gaɓar za ta iya samun matsala ko ta daina aiki kwata-kwata. Saboda haka in kana fama da matsala ta ciwon suga, kai ma wannan fa'idar za ka iya amfani da ita. Sannan abu na kusan ƙarshe, waɗanda suke fama da matsala ta sanyi, kamar yadda ake ta bayani ko kuma yadda aka sani, sanyi shi ma yana daga cikin abubuwa waɗanda suke jawo gaban ɗa namiji ya samu rauni ko kuma ya haddasa maka matsala ta saurin inzali ko shi ma ya ɗauke maka sha'awa baki ɗaya. To sanyi in kana da shi, wannan fa'idar za ka iya amfani da ita. Sannan abu na ƙarshe shi ne basir, wanda shi baya jawo rauni kamar yadda waɗannan sauran cututtuka suke jawowa, shi nashi da dama-dama. Amma in ka bar shi zai iya haifar maka da matsala psychologically wacce za ta dawo ta taɓa experience naka na ɓangaren jima'i. Amma dukansu insha Allahu, sanyi, hawan jini, ciwon suga, basir, in kana da su, to ga wannan fa'ida ka yi amfani da ita. Fa'idar kuma mai sauƙi ce domin abubuwa guda uku ne kake buƙata kamar yadda ake gani a kan screen. Abu na farko shi ne kanumfari, abu na biyu shi ne goruba, sannan abu na uku shi ne namijin goro. Waɗannan su ne abubuwan da kake buƙata. Da farko za a samo kanumfari, in aka dake shi a ɗibi babban cokali guda uku. Sannan goruba ana samun garinta, in ka samo garinta za ka sami kamar babban cokali guda 5. Sannan abu na ƙarshe za ka samo namijin goro, za ka samu kamar guda 20, za ka shanya ya bushe, amma ana so ya bushe a inuwa ne. Sannan ka dake shi, in ya zama gari sai ka haɗa da sauran waɗancan abubuwa guda biyu ka cakuɗe su su zama gari guda ɗaya. Yanda ake amfani da shi, mutum ya riƙa ɗiban cikin teaspoon, ƙaramin cokali, sai ya kawo tafasasshen ruwan zafi sai ya zuba a ciki, sai ka bar shi ya jiƙu kamar tsawon minti 5. Sannan za ka sha wannan haɗin da safe kamar awa 1 kafin ka ci abinci, sannan da dare bayan ka ci abinci shi ma ka sha. Haka za a yi na tsawon sati 3 bi'iznillahi ta'ala in kana fama da waɗannan matsaloli kamar yadda muka zayyana: ƙanƙancewar gaba, rashin sha'awa ko ɗaukewar sha'awa, saurin inzali, raunin gaba. In kai amfani da wannan fa'ida bi'iznillahi ta'ala za ka rabu da waɗannan matsaloli, kuma za ka rabu da matsala ta hawan jini, ciwon suga, matsala ta sanyi ko kuma matsala ta basir. Wannan fa'idar a yi ƙoƙari a jarabta ta, za a dace bi'iznillahi ta'ala. Sannan insha Allahu bayani da za mu kawo muku na gaba, za mu yi muku bayani yadda za a sarrafa ganyen kuka domin mutum ya samu ya yi jima'i fiye da sau ɗaya a dare. Wannan kuma mujarrabun ne, Mun yi bayanin shi a YouTube da kuma Facebook namu, insha Allah kuma za mu kawo bayanin shi akan wannan profile namu na TikTok. Saboda haka domin ku samu sanarwa za ku iya ku yi follow na wannan profile Dr. Mai Jalalaini. In kuma kana sauraron wannan bayani a wajen TikTok, za ka iya zuwa TikTok kai search na Dr. Mai Jalalaini ko Mai Jalalaini, insha Allah za ka ga wannan profile, sai ka bincika ko kuma ka yi follow domin ka riƙa samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci muka ɗora su. Abin sadaka kuma a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, sannan a tura group na 'yan uwa da abokan arziki domin su amfana, mu haɗa ladan baki ɗaya. Mun gode, wassalamu alaikum.